Cutar da kai, babi na 25. Karfe 1 suka tashi suka shiga kicin, kasancewar kayan abinci a ɓangaren Kisna yake. Jollof rice suka dafa, a nan suka wuni suna hira, wanda rabin hirar duk ta Muradi ce. Tsawon kwanaki 3 suna zaune a ɓangaren Kisna. Ranar da su Muradi za su buga wasa kuwa, Kisna manta komai ta yi ta tare a gaban TV. Muradi kawai take kallo sanye da wando da riga dark blue wanda aka rubuta Muradi a bayansa. Ya yi masifar kyau, sai ya saje da fararen fata. Sai ƙwace ƙwallo yake a kafar abokan karawarsa yana bugawa yadda ransa ke so. Idan aka ɗauke fuskar shi, Kisna ta ji wani mungun haushi. Idan aka hasko shi, ta dinga murmushi kenan tamkar wacce aka yi wa bishara da gidan aljanna. Duk antizi na lura da ita, ta yi murmushinta tana dafa ta. "Muradi fa ya tafi da rabin rayuwarki a wutar momi." Bata kalli inda antizi ke zaune ba, ta maida mata amsa da, "Ba rabin rayuwa ta ya wuce da shi ba, gaba ɗaya rayuwa ta ya tafi da shi. Shi yasa na kasa cire sa a raina. Sai dai duk da haka ba zan sake ɗaukar wulaƙanci daga gare sa ba wallahi. Duk ya yi min sai na rama." Saurin miƙewa ta yi haɗe da yin tsalle cikin jin daɗin sakamakon Muradi ya wulla ƙwallo cikin raga. Ba ita da ke tsallen murnar ba, hatta abokansa murna suke, gaba ɗayansu suka rungume shi. Bayan wani lokaci aka ci gaba da wasa, sun ɗauki tsawon lokaci suna fafatawa. Babu wanda ya yi nasara. Sosai Muradi yake ƙoƙarin jefa ƙwallo cikin raga, wani abokin buga wasan su ne Messi na tauye sa. Babu zato ya sa masa kafa tare da dukan ƙirjinsa. Take Muradi ya yi ƙasa riƙe da ƙirjinsa. Kisna ta dafa ƙirjinta da duka hannuwanta, ta ji kamar ƙirjinta aka taɓa. Gaba ɗaya zuciyarta ta jagule kamar ta ɗora hannu a ka ta sa kuka. Ganin an rufe sa har lif, ta fashe da kuka tana kamo hannun Zi cikin nata tare da tsinewa wanda ya harɗe shi. Take aka sake hasko yadda abin ya kasance. Tabbas mugunta abokin wasansa ya yi masa. Ref da ke tsakiya ya janyo Messi gefe yana bashi warning tare da yi masa magana ƙasa-ƙasa. "Ka daina buga wasa haka sai ka yi losing tun ba a je ko ina ba. Ko da yake na lura ka saka wa Muradi ido da yawa." Cikin tsananin jin haushin maganarsa Messi ya soma magana yana ɗaga murya. Ref ya juya ya bar shi ya ƙarasa wurin Muradi don tuni likitansu ya ƙaraso da wata ƙaramar akwati. Ya tsugunna a gabansa ya soma duba lafiyar Muradi da ke kwance, ya damƙi sumar kanshi da ke kwance luf-luf gwanin ban sha'awa da hannunsa ɗaya, yayin da ɗayan hannunsa ke dafe da ƙirjinsa. Ya rantsa idanuwansa, Kisna kamar ta fasa TV ta shiga don dawowa ta yi gaban TV ta zauna tana kuka. Cikin ƙanƙanin lokaci aka masa abin da ya dace ya dawo daidai, aka ce ya fita a canza wani a madadinsa. Amma ya ƙi, don haka aka sake komawa wasa da shi. Har kusan sau uku ana ba wa Messi warning akan Muradi, don zuwa yake yayi attacking ɗinsa, har sai da aka ba shi yellow card. Hankalinsa bai dawo jikinsa ba sai da aka cire sa gaba ɗaya aka ba shi red card. Ranar cikin sa'a tim ɗin su Muradi suka lashe su 3-0. Washe gari ma aka sake haɗa su da wasu tim ɗin. Still suka cinye har aka je final, still dai su ne suka cinye. Ranar cike da fara'a Kisna ta yi ne, daga ƙarshe ta shige ɗaki ta yi kwanciyarta, zuciyarta na tunanin muskilin mijinta. Satin su 2 suka soma shirin dawowa ƙasar Cairo. Samir ya yi wa Anti Zee tsaraba sosai yayin da Muradi ya yi fuska. Duk da ya ga abubuwan da za su dace da Kisna amma ya ƙi siya. Ganin haka ya sa Samir ɗaukar mata yana zolayarsa. Misalin 8 saura na dare tana kwance a falo ta runtse idanuwanta, sai dai ba bacci take ba. Ta duƙufa ne gurin nazari da tunani. San bata ji motsin shigowarsa ba, yayin da shi kuma yi tsaye a kanta yana ƙare mata kallo da kallon falo, komai tsaf very neat. Kamar yadda yake buƙata, ga kamshin air freshener na tashi gauraye da na turarenta. Ita kanta a tsaftace take, ta yi kyau sosai cikin doguwar riga kamar an tsinkare ta. Ta motsa haɗe da buɗe idanuwanta. Ta ga mutum tsaye a gabanta. Wani irin mummunar faduwar gaba ta ji, sai dai bata nuna masa ba, ta yi masa kallon sama da ƙasa ta ce sannu da zuwa, ta ɗauke kanta a kan shi. Ya ajiye jakar hannunsa yana ci gaba da kallonta cike da takaicinta. Wato ma don samun dama ta ci ta ƙoshi ta hau bacci. Ganin yadda yake kallonta kuma bata manta da yadda suka rabu da shi ba, ta miƙe tsam tana ƙoƙarin ba wa ƙafarta iska. Sautin muryarsa ta ji. "Tunda nake ban taɓa ganin wawuyar yarinya irin ki ba." Da hanzari ta tsaya tana dubansa da idanuwanta da suka kaɗa. Zai sake magana ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. "Enough, Muradi.
Ya kamata zuwa yanzu kana sanin irin maganar da zaka dinga faɗa min. Kar ka manta, ni fa ba ‘yarka ba ce, matarka ce, ita kuma mata ba kowace magana za a dinga faɗa mata ba. Ka lura, ka hankalta, kuma ka gane Kisna ta fi ƙarfin wannan tozarcin. Don haka ka yi ka dawo taitayinka, idan ba haka ba nan kusa za ka tantance tsakanin aya da tsakuwa. Ta ja tsaki tana sakar masa harara, ta yi gaba abinta tana rausaya. Abin da ya fi tsana kenan a rayuwarsa, a yi masa tsaki a wuce shi. Ji yake kamar ya mutu, ya gwammaci shi ya yi da a yi masa. Biyo ta yi cikin zafin nama, aiko ta ƙara sauri. Sai dai akan step ya cakko ta yi damƙi naman cikinta, zuciyarta ta soma sarewa da lamarinsa. Daga dawowarsa abin nasa ya fi ƙarfinta, hawaye suka gangaro mata, wannan wace irin tsana ce haka? Dikir ta fuske jikinta tana masa hararsa da ta yi masa Allah ya isa, ta shige ɗakin Momi. Tun kafin ta saka ki ya banko ɗakin ya ɗauke ta da mari. Bayan tsaki har da Allah ya isa, nisa an ki ne, dukan tsiya ya mata, sai da ya yi mata lili sannan ya samu guri akan kujera yana kallon ta tana kuka. Muddin zai faɗa ta faɗa ba zai raga mata ba. Ya dinga gallazawa rayuwarta kenan har sai ta shiga hankalinta. Za ki yi wa mutane shiru ko sai na sa an kawo min kyankyasai? Tana jin haka ta yi shiru ta daina zubar da hawaye sai shashshekar kuka. Shi ma shashshekan kukan ba ma son jin sa. Dan kin cika min kunne kuma na sake jin kin kira ni da Muradi sai na zubar miki da haƙora, wuya kawai. Tashi ta yi gaba ɗaya ta shige bayi. Tun da ya dawo bata sake bari sun haɗu da shi ba, shi ma bai fiye zama a gida ba. Kullum sai ya fita a cikin kwanakin harkokinsa sun masa yawa. Training da ofis saboda za su sake fita German. Buga wasa, yadda ya fita tsabgarsa haka ita ma ta share sa, babu mai shiga tsabgar wani, sai ya wuce ta wuce. Da wani yammaci da misalin ƙarfe 4 tana zaune akan doguwar kujerar, hannunta riƙe da waya tana magana da Momi. Yayin da idanuwan take lumshe, kamshin turarensa ne ya sa ta buɗe idanuwanta. Suka sauka a kan shi. Yana saukowa daga matattakala sanye da gajeren wando baki da ƙaramar riga fara irin ta 'yan ƙwallo. Hannunsa riƙe da ƙwallo yana bugawa har ya sauko daga step. Ya fita zuwa wajen, idanunta na kan shi. Sake lumshe kyakkyawan idanuwanta ta yi. Aliyu ba dai kyau ba, komai kyau yake masa. Ci gaba da waya suka yi da Momi. Daga ƙarshe ta haɗa ta da su Arif. Shi kuwa Aliyu kai tsaye fils ɗin gidan ya nufa inda Samir ke jiransa. Shi ma sanye cikin irin kayan da ke jikinsa. Tun kafin ya ƙaraso zai ta hura husur tana ƙarfafa wa mijinta gwiwa. Kar ka yarda ya cinye ka kamar sauran lokuta. Kamar sauran lokuta. Ki ma daina ɓata bakin ki yarinya, don kamar na cinye sa na gama idan dai wannan mijin naki ne da ba shi da moruwa sai aikin cin tsiya. Samir ya yi dariya yana tafa hannu ya ce share sa baby, duk ya gama cika bakinsa daga ƙarshe Allah ya bani sa'a a kan shi ba. Aliyu ya saki ƙwallo, Antizi ta sake hura husar, suka fara wasa. Ganin har kusan minti 10 suna fafata a tsakaninsu kuma har lokacin babu wanda ya yi nasarar cinye ɗan uwansa, sai dariya take ita kadai. Idan ta ga Aliyu zai cinye mijinta da sauri za ta sa ihu kamar za ta yi kuka, haɗe da ɗaura hannuwanta saman kanta. Idan kuma mijin take ƙoƙarin cinye Aliyu sai ta yi ta bashi ƙwarin gwiwa tana kiran Samir, Samir, Samir. Haka nan ta yi tunanin ta je ta fito da Kisna ita ma ta yi kallo. Ko da Antizi ta shiga falon ta iske ta zaune ta tallafa gwiwar hannunta da fulo tana ɗaura a saman cinyarta, ta tallafa kumatunta da tafukan hannuwanta. Tana tunanin mijinta da auren da zai yi. Kisna, stop overthinking me. Me ke damunki? Me yasa kike wannan dogon tunanin? Idan kika kashe kanki da tunanin yaya Aliyu, babu ruwansa. ‘Ya'yanki za ki yi wa hasara. Ta ja numfashi ta fesar tana sauke nauyar ajiyar zuciya. Sannan ta kalle ta. Tunanin auren yaya Aliyu nake anti, ban sanya komawar rayuwata za ta koma ba. Idan Nawal ta shigo gidan nan, wallahi har na fara tausayin kaina, saboda ba ƙaramin so yake yi wa yarinyar ba. Mai Nawal ta fi ki ilimi, kyau ko nasaba ko kuɗi da zaki shiga damuwa akan shigowarta? Ki bani amsar tambayoyina. Numfashi ta sake saukewa ta tsira wa ‘yar uwarta ido, kuma matar yayanta uwa guda uba guda ido, sannan ta girgiza mata kai. Ba ta fi ni ko ɗaya ba, sai dai munanan kalamansa gare ni yana sa ni jin kamar ta fi ni komai, tunda ita ina son ta. Ciwon rashin son ki shine babbar matsalar da zai kawo wa rayuwarki shamaki. Sai dai ki sani kowane ɗan adam akwai ciwo a cikin rayuwarsa. Kawo kunnen ki ki ji wani abu Kisna.
Kisna ta miƙa mata kunnenta, murmushi ne ya subuce mata, babu abin da ban masa ba anti. Har ta kai ta kawo ma daidai da tawul baya son gani na da shi. Hatta kwanciya guri ɗaya baya yi da ni, duk abin da na san zan yi dan na janyo sa gare ni na yi amma yaƙi. Ni gara kawai a yi auren nan na ci gaba da zaman biyayyar da nake yi wa iyayena tun farko. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Cutar kai, babi na 26. Ai duk ke ce kika yi cutar da kanki Kisna. Ta sauke numfashi. Kar ki tuna min abin da ya faru anti, wallahi na sani shi sa wani lokacin idan ya yi min wani abu ko na ji haushinsa sai na dawo na huce. Kin ga share tunaninsa da tunanin aurensa. Taso mu je mu yi kallon ƙwallo, ta kamo hannunta suka fito zuwa filin ƙwallon. Tun kafin su ƙaraso Kisna ta hango Aliyu da Samir sun haɗa gumi da sauri ta juya. Ina kuma zaki? In ji cewar anti Zee. Ruwa zan ɗauko musu, ko cikakken minti 5 bata yi ba ta dawo hannunta riƙe da robar ruwa guda biyu da ƙananan towel ta miƙa wa anti Zee ɗaya. Sannan suka ƙaraso gurin a daidai lokacin da Samir ke ƙoƙarin cinye Aliyu. Ya yi saurin kwance ƙwallon daga ƙafarsa. Anti Zee ta ɗauki husur ta hura tana murmushi. To ku huta haka dan da alamun babu wanda ya ci, suka tsaya suna fidda numfashi riƙe da ƙugu. Anti Zee ta ƙarasa kusa da mijinta ta shiga goge masa fuska zuwa wuyansa. Hakan ya sa Kisna cikin sanyin jiki ta ƙarasa kusa da Aliyu ta kai hannu daidai kunnensa za ta goge masa fuskarsa da yake tsiyayar da gumi. Ya jiyo ya watsa mata idanuwansa masu matakar kyau da haske. Take gabanta ya shiga dokawa, duk ta daburce, ta ji kamar ta saki tawul ɗin ta falla da gudu. Hannu ya kai ya amshi tawul ɗin hannunta idanuwan shi na kanta ya soma goge fuskarsa. Bayan ya gama ya miƙa mata, ita kuma ta miƙa masa robar ruwa saɓanin anti Zee da a baki ta bawa yayi Samir ya sha. Tun da ya ɗora bakinsa akan gorar ruwan bai sauke ba sai da ya sha rabi sannan ya miƙa mata sauran. Suka ci gaba da buga ƙwallo yayin da su kuma suka samu guri suka zauna a gefe akan fararen kujeru suna kallon su. A hankali Kisna ta tsirawa mijinta ido tana kallon yadda yake sarrafa ƙwallo kamar dan shi Allah ya halicce ta. Duk wani siffar ƙarfi da ke jikinsa ta gama bayyana, burinsa kawai ya cinye Samir cikin sauƙi. Yadda surar jikinsa take cike da ƙarfi haka yake da mazakunta. Ƙarfi gare sa kamar doki. Sautin muryar Aunty Zee da ya karaɗe gurin ya dawo da Kisna daga duniyar tunani. Samir isa gol ta rungume shi a jikinta tana murna. Allah ya yi wa Samir ya cinye yaya Aliyu. Aliyu da ke tsaye riƙe da ƙugunsa da hannuwansa duka ya ja dogon tsaki yana kallon Kisna da ke dafe da goshinta tana kallonsa. Don san bata ji daɗin cinye sa da Samir ya yi ba. Shi da yake buga wasa ƙasa-ƙasa kuma ya cinye har yanzu da yake kan ganiyar buga ƙwallo babu ƙasar da ta yi nasarar cinye sa. Sai wannan karan da Samir ya lashe. Anti Zee ta sake hura husar. Baby ka ƙara masa ɗaya don Allah. Aliyu ya haɗa rai ba zan yi ba. A tunda kika ɗaɗɗako min wannan na san ba zan yi nasara ba. Ya juya fu a zuciya ya soma tafiya. Kisna ta yi saurin ɗagowa tare da dafa ƙirjinta idanuwanta suka cicciko da ruwan hawaye. Ke dan Allah me abin kuka? Ki bar ta hawayen ne suka mata yawa in ji yayi Samir. Take ta maida kukanta tana sauke numfashi tare da tsuke ƙaramin bakinta tana sheshsheka sannan ta miƙe. Tare suka jero suka fito daga filin ƙwallo. Suna fitowa haraban gidan ya fito sanye da riga pink da gajeren wando iya gwiwarsa. Ya nufi gurin motarsa, escort ɗinsa na ganinsa suka taso. Yi saurin ɗaga musu hannu, take suka kame ya danna makullin mota haɗe da buɗe murfin ya shiga. Mai gadi ya buɗe masa ya fita a guje. Ganin yadda ya fegi motar da gudun masifa ya sa Kisna fashewa da wani kuka mai cin ranta. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, tsoro tattare da fargaba ne suka yi nasarar lullube ilahirin jikinta. Abubuwan da yake mata sun fara isar ta amma ta rasa yadda za ta yi da shi. Ita me ya laifinta? Ita ta ce Samir ya cinye sa ko me? Takaicin haka yasa ta durƙushe bisa gwiwoyinta ta kifa kanta bisa cinyoyinta tana sake rizgar kuka mai cin rai da tsuma zuciyar ma'abocin sauraro. Har anti Zee za ta mata magana Samir ya dakatar da ita. Ki tashi ki shiga ciki, kin dai san halin zuciyarsa ba ƙaramin aikinsa ba ne ya dawo ya same ki a gurin nan ya ƙara miki da duka. Yana gama faɗar haka ya ja hannun anti Zee suka yi ɓangaren su. A hankali ta miƙe ta shiga fat ɗinta tana goge hawaye kai tsaye kicin ta shiga. Ranar ma bai ci abincinta ba, haka bai yarda ta kusanci inda yake ba. Don har gargaɗi ya yi mata tare da rantsuwar wallahi azum idan na farka ni je ki a jikina ko kusa da ni sai na miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba.
Ta san shi, ta san halinsa, shi yasa tana kammala abubuwan ta ta kama kanta ta kwanta akan kujera. Bayan wata 3, duk wani abin da za a buƙata na kayan auren Nawal Aliyu ya yi, ya sakar wa Anti Zee kuɗi masu yawa domin haɗa kayan lefe. Ko da ta tambaye shi na Kisna, cewa yayi ba zai mata ba, har za ta ce ba za ta haɗa masa ba, sai ta ga rashin dacewar hakan. Duk abin da ya kamata, tun daga kan dogayen riguna da takalma da jakuna, turaruka a nan Egypt ta siya. Ta tura kuɗin atamfofi da lesuna da wasu abubuwan da za a buƙata Najeriya. Tunda can za a tura kayan lefen, don amarya ma tuni tana Najeriya. Safi ta zo ganin kayan lefe, ta yi mamaki bata ga na Kisna ba. Bata yi koren baki ba, ta tambayi Antizi, ina kayan Kisna na faɗar kishiya? Shiru suka yi mata gaba ɗaya don rasa abin da za su faɗa mata. Tambayar ku nake, kunmin shiru, ina kayan Kisna? Ko ita ba zai mata komai ba? Kisna da ke kwance tana tunani sai yunkura ta miƙe zaune. Bai mun ba kuma ban damu ba, saboda har yanzu ina da tarin kayan da ban yi amfani da shi ba. Gaskiya wannan ba adalci ba ne kuma ba hujja ba ne. Dan kina da kayan da ba ki yi amfani da su ba, yau a ce Aliyu ba shi da kuɗin da zai miki, to sai ki ɗauki haƙuri. Amma yana da ninkin su da ko mata 100 zai aura a rana ɗaya zai iya haɗa masa kayan lefe. Gaskiya anti zai ban ji daɗi ba. Ya kuna kallon yadda Aliyu ke wulaƙanta Kisna, amma ku kasa ɗaukar mataki a kan shi, sai ma wani lallaɓa shi kuke, sai ya kashe ta ku ce za ku yi kuka. Idanun Kisna ya cika da hawaye. Anti zai ta sauke numfashi tana cewa, Safi kenan, ba za ki fahimta ba. Lallashinsa shine mafi alkhairi. Idan aka yi wani abu na ɓacin rai, idan daɗi ya ji, zai iya janyo gagarumar matsala. Wannan auren iyayenmu na murna da shi fiye da kowane aure. Babu yadda za mu, duk yadda ya tsara lamarin gidansa haka za ta haƙura. Haƙuri, haƙuri, haƙuri kullum shi ke kashe mata ko saka su kamuwa da wata mummunar cuta. Safi ta faɗa cikin ɓacin rai. Kar ki manta, haƙuri shine jigon rayuwar duniya. Allah ya ce ku yi haƙuri. Lallai ni ina tare da masu haƙuri. Haƙurin shi karan kanshi aikin lada ne, ba kuma kowa Allah yake ba a baiwar haƙuri ba, in ji cewar Antizi. Haka ne, Allah ya ƙara mana haƙuri, sai dai na daɗe da sanin Kisna na cikin damuwa. Don Allah ko za ki iya faɗa min abin da ta yi masa har ya sa ya yi mata irin wannan muguwar tsanar? Shiru falon ya ɗauka, babu wanda ya sake furta komai. Ko kuwa ban kai matsayin da za mu iya sanin sirrin juna ba ne? Kisna ta kalli Antizi, fuskar ta ɗauke da damuwa. Safi ta kamo hannun Kisna, don Allah ki ɗauke ni tamkar ‘yar uwarki, ina son sanin abin da kika wa Aliyu da har ya riƙe ki a zuciyarsa ya kasa haƙuri ya kasa manta komai. Shiru still ta yi, ta kasa magana, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Ba ta jin za ta iya faɗa wa wani tarihinta da abin da ya sa Aliyu yake mata wulaƙancin da ya ga dama. Ni da zuciya ɗaya nake zaune da mutum, kuma Allah ya saka min jin damuwarki a cikin raina. Ba na zama da mutum don in yaudare shi ko kin faɗa mishi damuwata. Abu ɗaya na ɗauka cewar mutunci ya haɗa ka da mutum, to ku yi zaman haka. Mutunci na kawo yarda da juna, wani zubin tana ba da amana ma. Kuma amana babban amincewa da mutum ke sa a ba mutum. Kuma baya zama mai karɓar amana alhalin bashi da kamala. Dattako, girmama na gaba, girmama na ƙasa, gaskiya da haƙuri da halin mutane. Ina zaune da ke tsakani da Allah, ba wai don mazajenmu na matsayin aminai ba. Amma wariyar da yake ta nuna min yau ya ƙure ni, wacce ce ni a wajenki? Sha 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 ko kuwa sakarya wanda zaki dinga ɓata lokaci da ita? Ko kuwa banza kike kallo na, ko mara ilimi ko mara tunani ko mara sanin ya kamata, ko kuwa yarinya karama wacce bata san komai ba, ko wacce bata san meye rayuwa ba? Duk abin da yake nuna min yana kunshe da wannan. Sannan rashin ɗauka ta yadda na ɗauke ki yasa ba za ki faɗa min ba, saboda ƙila ba zan faɗa miki ki ji ba, ko ba zan baki shawarar da ta dace ba, ko kuma zan fallasa sirrin ki ga wasu saboda kina min kallon wawiya wacce bata san me take ba. A yau na yarda zaman da muke bashi da amfani, kuma zaman da muke ba na amana ba ne. In dai ba za mu ji damuwar juna ba, mu ba mu juna shawara, zaman munafurci ne. Wallahi idan na tambaye ki damuwar ki kika ki faɗa min, baki san zafin da nake ji ba, amma sai in bar ki saboda kar in ɗaga miki hankali ko takura miki. Babu komai. Sabon sanayya game da rayuwa dama na san irinta, kuma ba zan daina aminta da ke ba.
Kuma ba zan daina jin zafin ciwon da ke damun ki ba akan Aliyu. Na gode sosai da yadda kika nuna min matsayina da kuma yadda yake zaune da ni na rashin yarda. Na haƙura da son jin komai. Idan ko kin buɗe bakinki, ƙarshe bai wuce ki ce ba zan gane abin da ya haɗa ki da mijinki ba. Na gode sosai wallahi. Tunda ta soma magana Kisna take kukan zuci da na zahiri. Safi ta miƙe tsaye ta ɗauki jakar da ta rataya za ta wuce. Kisna ta yi saurin riƙo hannunta cikin zafin nama tana kallon Anti Zai, hawaye na gangaro mata. Alamar ta yi magana Anti Zai ta yi mata, don haka a hankali ta ce, ki yi haƙuri ki zauna Safi. Ba wai na ki faɗa miki labari na ba ne don ina tunanin wani abu ko za ki fallasa wa wani. Illa ba na son tuna abubuwan da suka faru da ni, sannan asali na ni mai zurfin ciki ce. Ba na faɗa wa kowa damuwata idan ba mutum ne da kanshi ya fuskanci haka ba. Safi ta zauna tana kallon ta cike da tausayawa. Safi, abin da ya faru da ni ciwo ne da ke cin zuciya, ni kaina na kasa yafe wa kaina abin da na yi, bare yaya Aliyu. Damuwa ko muddin Aliyu bai sauko daga dokin naƙin da ya hau ba, haka zan ƙare rayuwata cikin damuwa da garari. Tunda na san don ra'ayin kanshi ba zai sake ni ba, sai dai idan iyayena ne suka bashi umarni. Safi, kowane ɗan adam akwai ciwon da Allah ke ɗaura masa, wani gurgu, wani makaho, wani kurma da sauran ciwuka da dama. Amma ni Allah da ya tashi sai ya jarabce ni da ciwon ƙaunar wani halittar mutum a shekaru 15 da ta gabata, a lokacin ina JSS1. Waiwaye, bari mu koma baya. To mai saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 27. Anti Z, Aliyu, Sakina wato ni, iyayenmu abu ɗaya ne. Uncle Garba shine mahaifin Aunty Z, sai Uncle Yahaya wanda ake kira da Bature. Shi ma yana da 'ya'yansa, sai Harun wanda ya kasance mahaifin Aliyu, sai Salaha wacce ta kasance mahaifiyata. Dukkaninsu uwa ɗaya uba ɗaya suke, gaba ɗayansu Hajiya Sakina ce ta haife su, wacce muke kira da Hajiya. Sanadin aure ne ya kawo ta garin Lagos da zama ita da mijinta Alhaji Sani. Sai dai asalinsu ita da mijinta Zarma ne, wato yaren Zabarmawa, haifaffun ƙauyen Ilone da ke ƙarƙashin hukumar Bagudo da ke jihar Kebbi. Sunan kakata ta gurin uwa na ce, shi yasa ake kira na da Kisna don ɓoye sunan. Alhaji Sani ɗan canji ne a unguwar Yaba da ke kusa da Ojuelegba a garin Lagos. Ya yi rawar gani gurin bawa yaransa ilimin addini da na boko. Sai dai karatun nasu baya wuce iya secondary school yake dakatar da su ya sanya su cikin irin sana'ar da yake, wato canji. Yaransa maza guda biyu aikin canji suke, banda mahaifin Aliyu wanda ya saka wa ransa son ƙarya da son cin rayuwar duniya. Baya zuwa aiki kamar yadda sauran 'yan uwansa ke ƙoƙarin ganin sun gina kansu. Kullum shi kenan kwanciya a ɗaki kusa da Hajiya Kayi. Duk da wannan kwanciyar da yake, baya rasa kuɗin kashewa daga hannun 'yan matan da yake da su kala daban-daban. Yoruba, Ibo, Hausa har ma da yarensa. Saboda Allah ya yi sa da tsananin farin jini, 'yan mata saboda shahararren kyau Allah ya yi masa na bugawa a jarida da ɗaukar hankali. Kusan kyawunsa Aliyu ya ɗauko, shi ɗin fari ne sol, shi da mahaifiyata, saɓanin jinsin Zarma da mafi yawancinsu baƙaƙe ne. Su ma asalin kyawunsu sun ɗauko ne daga mahaifiyarsu, don Hajiya Kayi fara ce sol, ko ɗigon baki babu a jikinta. Haka shi ma Alhaji Sani fari ne, sai dai ba sal kamar Hajiya Kayi ba. Bayan kyau da Allah ya yi wa Harun har da tarin ilimin boko, domin ko kwakwalwarsa na ja sosai, don har scholarship ya samu zuwa Unilag shi da abokinsa Damilola. Sai dai Alhaji Sani ya hana shi, hatta mahaifin Dami sai da ya saka baki ya ce idan rashin kuɗi ne yasa zai dakatar da karatunsa, gwamnati ce za ta ɗauki nauyin komai. Amma Alhaji Sani ya ƙi yarda, ya ce shi iya secondary school kawai yake da buƙatan yaransa su yi, tunda sun iya karatu da rubutu ai shi kenan. Haka mahaifin Dami ya haƙura ya tura ɗansa. Hajiya Kayi ta yi fama da Harun akan ya tashi nemi na kanshi kamar yadda 'yan uwansa ke yi, tunda bai samu damar ci gaba da karatunsa ba, amma ya yi kunnen uwar shegu da ita. Har daga ƙarshe ita ma ta dinga biye masa tana bashi cikin kuɗin da manyan 'ya'yanta ke bata. Hakan ya sa kyawun Harun sake fitowa saboda tsadaddun kayan da yake sakawa jikinsa, ya fanta magari wurin abokai. Duk sanda Uncle Garba ya yi masa maganar aiki ko ranar babu zaman lafiya a gidan. Ya dinga Magana kenan yana cewa shi fa ba zai iya harkar canji ba, ci baya ne a gurinsa, don ba zai iya tsayuwa a bakin titi yana kiran mutane suna masa wulakanci ba. Su da suka ji za su iya su ci gaba da tsayuwa a kan titi, ba zai hana su ba, amma shi ba zai iya ba. Iya gata Hajiya Kayi ta nuna wa Harun duk abin da yake so tana masa saboda kasancewarsa mai sunan kanin mahaifinta, kuma shi ya riƙe ta har aure, tana ji da shi sosai. Mahaifina kuwa asalin iyayensa 'yan Kano ne a ƙaramar hukumar Kiru, sai dai shi ma zama ne ya kawo iyayensa Lagos. A nan cikin garin Lagos aka haife shi a unguwar Agege, shi da sauran 'yan uwansa. Kakana na wurin uba Alhaji Lukman shahararren mai arziki ne wanda sunansa ya shahara a jihar Lagos. Sannan ya karaɗa sauran garuruwan da ke cikin Najeriya kasancewarsa ɗan siyasa. Alhaji Lukman yana da tarin 'ya'ya da yawa. Wajen su 26 ya haifa, ya mallaki maza da mata, maza 15 mata 10, amma gaba ɗayansu kansu a haɗe yake, duk da wasu daga cikinsu sun mutu, sauran 20 a raye. Mahaifina yana da yawan 'yan uwa, sai dai yawan su bai sa kansu ya rabu ba. Hakan kuma ya samo asali ne a wurin mahaifinsu. Shi ya haɗa kan 'ya'yansa, akan yi sa yaran suka taso kansu a haɗe cikin tsananin son juna. Babu ruwansu da wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wannan uba ɗaya ne su ma haka. Zalika iyayen ma kansu a haɗe yake, haka ma jikoki. Muna matuƙar ƙaunar junanmu. Mahaifiyata Salaha da mahaifina Alhaji
Rilwan sun haɗu ne a wani zuwa bikin abokinsa. Soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Sun yi aure bayan gwagwarmayar rayuwa da mahaifina ya sha kafin mahaifin mahaifiyata Alhaji Sani ya yarda da aurensu. A cewarsa ba zai ɗauki tilan ɗiyarsa mace ba wa bare kuma yare ba. Don asalin Zarma ba sa ba da auren 'ya'yansu ga wani yare baya ga yarensu. Bisa nasu ra'ayin, don har yanzu ba kowanne bazarmare ne ke ɗaukar 'ya'yansa mata ya aurawa Bahaushe ba. Sai dai zabarma wanda ke zaune a garin Lagos suna ƙoƙarin su ba Bahaushe idan sun san asalin daga ina yake, kuma sun san halinsa, amma yawancin na ƙauye ba sa ba da auren yaransu saboda suna ganin Hausawa ba sa riƙe aure ga saurin saki. Har yanzu har kwanan gobe ba kowane zarma ke ɗaukan ɗansa ya ba wa Bahaushe ba, sai dai su kan yarda 'ya'yansu maza su auro 'ya'yan Hausawa mata. Tun bayan da aka yi auren iyaye na, Allah bai nufe su da samun haihuwa ba, sai da suka kai kimanin shekaru 10 da aurensu sannan Allah ya ba su haihuwa Badamasi, yayin da a wannan lokacin tuni Uncle Garba da Uncle Bature sun yi aure kuma a rana ɗaya, kuma duk yaran Zarma suka aura mazauna Idaraba. Bayan bikinsu ba da jimawa ba, Hajiya Kayi ta koma Ilo da zama ita da mijinta. Kasancewar girma ya soma zuwar musu, wanda kusan al'adar zamar ne ba sa ƙara shi rayuwarsu a wani guri saɓanin garinsu na haihuwa. Duk yadda suka kai ga neman kuɗi a guri, da zarar girma ya zo musu za su tattara su koma jihar su su ci gaba da rayuwa. A wannan lokacin, kamar yadda muka samu labari, Uncle Harun bai bi bayan iyayensa zuwa Ilo ba. A cewarsa mai zai yi a ƙauye, babu wuta, babu network, babu jin daɗin rayuwa. Tsakaninsa da ƙauye sai dai kallo. Ita ta rayu wani abokinsa Farhan zuwa Jos. Duk sanda Momi ta je Ilo gurin mahaifiyarta don kai mata ziyara, ta dinga mata kuka kenan akan Uncle Harun, tare da bar mata wasiya iri-iri akan shi. Idan Garba da Bature sun juya masa baya, Salaha kar ki juya ma dan uwanki baya. Ina son Baba Karama tamkar raina. Dan Allah ke ma ki so shi kamar yadda nake son shi. Ki janyo sa jikinki ko bayan raina idan Allah ya sa ya dawo. Kuka kuka Hajiya ke yi sosai, wanda har ya sa Momi kuka. Suka runguma juna gam suna kuka, yayin da Alhaji Sani ya yi shiru yana kallon su cike da takaici da bakin ciki, dan duk tattaunawar su yana shiga kunnuwansa, kuka suke kamar ransu zai fita. Cike da zafin zuciya Alhaji Sani ya tako zuwa inda suke rungume da juna, ya fara magana cikin zafin zuciya yana cewa, Momi, kar ki kuskure ki ɗauki maganar mahaifiyarki da muhimmancin da zai sa ki damu rayuwarki a kan takwaran Alhaji, dan ko ya dawo gare mu bashi da muhalli a cikin gidan nan. Ban cire sa a cikin ƴaƴana ba, amma na cire sa a cikin zuciyata, dan ba zan amshe sa ba. Ba dai yana gudun zama da mu ba ne saboda ba mu da arziki, ya je duniya ce, gashi ga ta nan. Bai zo ba ma tana jiran shi, balantana wanda ya zo. Hajiya Kayi ta zabura ta miƙe tsaye tana fuskantar shi cike da mamakin jin furicinsa, sannan ta ce, saboda me zaka faɗa haka alhalin ɗanmu ne ba ƙaramin
Ba shi da iyayen da suka fi mu a naki tunanin ba.
Ai shi bai ɗauke mu a matsayin iyaye ba. Kafin ka ce mai gurin ya hargitse da magana da rudani tsakanin Hajiya Kayi da Alhaji Sani. Zuciyar Hajiya Kayi ta tsinke kanta cikin rashin natsuwa da jin hukuncin mijinta. Ranar tamkar mutuwa aka yi wa a gidan. Momi da Hajiya Kayi babu abin da suke sai aikin zubar da hawaye, yayin da shi ko a lokacin harin yana can yawon duniya, bashi wannan gari bashi wancan gari. Duk garin da ya san zai ji daɗi za shi, kullum kuma cikin samun sabbin abokai da 'yan mata yake, kuma har wannan lokacin mata ba su daina kashe masa kuɗi ba. A hankali har ya shiga harkar neman mata da smoking, kamar yadda Momi ta samu labari mata na biyan sa kuɗi don ya kwana da su. Ranar ko Momi ta yi kuka tamkar ranta zai bar gangar jikinta. Bata faɗa wa kowa ba. Ranar da zazzaɓi ta kwana a jikinta, ta aika masa sako ya dawo gida ya bar harkar da yake, duk abin da yake so za ta masa, amma ya ce shi yanzu ba zai iya rayuwar gida ba. Numfashi Kisna ta sauke a lokacin da ta zo nan, sannan ta fuskanci Safi fuskar ta cike da tsananin damuwa ta ce, "A iya nan zan dakata, ba zan iya ci gaba da baki labari ba saboda akwai wani ɓoyayyen sirri akan Yaya Aliyu. Ba kuma zan so wannan sirrin ya fito daga bakina ba." Ta karasa maganar wasu hawaye na gangaro mata. Safi ta numfasa ta ce, "To ai baki faɗa min yadda kuka yi aure da Aliyu ba. Dangantakar ku kawai kika faɗa min, ni rayuwar auren ku nake son ji. Muddin zan faɗa miki yadda muka yi aure da shi, dole zan bayyana wannan sirrin." Murmushi Safi ta yi sannan ta ce, "Kisna kenan. Ba dai zurfin ciki ba, sai na ji kin sake shiga raina. Ina matuƙar son mutum mai riƙe sirri wanda samun irin ku yanzu kuke da matuƙar wuya." Kisna ta gyaɗa mata kai, ƙwayar idanuwan tana kallon sama don ita kaɗai ta san yadda take jin zuciyarsa. A hankali ta mayar da idanuwanta zuwa ga Safi ta ci gaba da magana, "Ciki ba a yi sa don abinci kawai ba. Don duk mutumin da ya kasa riƙe sirrinsa, kar ka yi tunanin zai iya riƙe na waninsa." Ta karasa maganar hawaye na sake gangarowa daga cikin kwarnin idanuwanta. "Wannan magana take haka take, amma na so na ji yadda kuka yi aure da Aliyu gaskiya." Falon ya ɗauki shiru, babu wanda ya sake yin magana har Antizi wacce ke aikin mayar da kayan lefe cikin jakunkuna. "Kisna, ki yi haƙuri ki daina kuka, bana son ganin hawayenki. Yana sa ni jin wani iri wallahi. Ai in dai Kisna ce yanzu haka take, abu kankani suke sa ta kuka. Sabanin da." Da ta miƙe ta ƙaraso kusa da Kisna ta rungume ta suna kukan tare. Wani abu ya tokare makoshin Kisna dan komai da ya faru ya shiga dawo mata dake dake. Suna cikin kukan Muradi ya shigo falon ya iske su cikin wannan halin suna kuka. Safina ba su haƙuri. Sauran katsa sallamar yayi daidai lokacin da Anti zai ke magana murya can ƙasa tana goge wa Kisna hawayen. Kyawawan idanuwan shi masu matakar kyau da haske ya sauka akan Kisna da ke zaune tana matso ruwan hawaye. Tamkar wacce aka yi wa mutuwa, tare da kare mata kallo tsaf. Idanuwanta sun canza daga fari zuwa kore. A hankali ta ɗago idanuwanta suka haɗe da nashi. Wani irin mummunar faɗuwa gaba ta ji take ga ta ci gaba da yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya ilahirin jikinta ya ɗauki rawa lokacin da ƙwayar idanuwanta ya haɗe da nashi. Kallonsa kaɗai na sa ta jin abu biyu a lokaci ɗaya: faɗuwar gaba tare da alfahari kasancewarsa uban 'ya'yanta. Kusan minti 5 ya ɗauka tsaye a bakin ƙofar ɗakin yana kallon ta, sannan ya soma takowa a hankali yana mata kallon ƙasan ido. Nazarin yanayin ta yake, wannan yanayin da ya gani a tattare da ita yanayi ne na damuwa, don kuwa idanuwanta sun tabbatar masa da haka. Wuri ya samu ya zauna akan kujera yana kallon Safi da ke faman zuba, sannan yana kallon Kisna ta gefen idanu. Muryarsa a kasalance ya soma magana cikin tsigar tsokanar Safi. "Ya ke ga kayan amaryata, sun burge ki ko?" "Sosai kuwa, duk sun burge ni, sai dai gaba ɗaya kayan sun fi dacewa da Kisna, ba wannan mai kama da busasshen bishiyan ba. Ko ka taɓa ganin ta da irin wannan kayan?" Ta ƙarashe maganar cikin sigar wasa tare da yunƙurawa ta tashi. "Wannan kuma son ranki kika faɗa saboda kina da wata manufar munafurci a ranki. Ai sai na zuga mijinki ya ƙara aure." Kalmar munafuncin da ya danganta ta da shi ya mungun ɓata mata rai. Murmushin takaici ta yi tana rataye jakarta. "Kai ma da ka haƙura, mai mata kamar Kisna mai zai yi da wata Nawal ɗin banza mai siffar munafuka?" Ta faɗa tare da nufa ƙofar fita. Tun kafin ya an tayo mata bakar maganar da tafi na farko tana cewa, "Sai an jiman ku." Anti zai ce ta miƙe ta yi mata rakiya har haraban gidan. Kalmar ta bala'in ɓata masa rai, zuciya ta zo wuya, a hankali ya dinga girgiza kafarsa ɗaya. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.